Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kamar Su Ce Ɗaya, kashi na 32. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau Irfan yana gida bai fita ba. Direba ya tura ya je ya ɗauko Zainura, amma sai ya ƙi tura matashi Sabitu, ya tura Baba Tsoho. Yau ma Zainura tana gaban mai aya za ta siya, waya ma ba za ta bari ya auna mata ba. Sai da ta ɗauki gwangwani ta dinga tsince mai kyau kaɗai tana zubawa har ta cika ta juye a leda tana yi kuma tana ci. Mai aya ce, "Ni ba zan yarda ba haka da haka ba, idan kika zaɓa mai kyau sauran fa." Zainura ko kula shi ba ta yi ba, ta gama ta ba shi 20, ya ce 50 ne kuɗin gwangwani. Zainura ta riƙe baki ta miƙa masa 50, "Ungo, kar ka ce na cuce ka, ni sai dai a cuce ni, ba na cuta. Dan kana Abuja shi kenan babu sauƙi ba rangwame." Mai aya duka masifa Zainura ta cuce shi. Baba direba ba wasa ya ɗauko Zainura. Irfan ne kaɗai a falo yau, tana shigowa hijab a hannu da jaka a hannu, ɗan kwali jaka, sandal da safa duk ta riƙo su a hannu. Salama ta yi ta shige kicin ta sha ruwa ta fito, sai a lokacin ta ce, "Ya Irfan, wallahi yau ƙarfi nake ji, saura kaɗan na zane wata. Mugunta ta ce ta motsa yau, yau Salma tana fitowa akan ta zan sauke ta, ina ma a ce Aisha tana fitowa yau, Allah da sai na ɓaɓɓalla ta." Irfan ya dariya, shi dai Zainura tana burge shi, ya ce, "Zina, je ki cire uniform ki shirya ki yi sallah da wanka, ki dawo ina jiran ki, hira za mu yi yau." Ba musu ta je ta yi abin da ya ce, ta sha wanka yau kyan da ta yi ma ya fi na kullum ma. Ta fito tana taku ɗaiɗai, Salma ce ta fito da sauri tare da fadawa jikin Zainura, tana ta murna tana, "Zainura, dama ke ce, na gane ki, haka kika yi kyau. Zainura, ina su Jamila? Wayyo, ashe da ke muka taho, memory ɗinmu ya dawo banza." Zainura ta ce, "Kai ni wallahi kin bani tsoro. To alhamdulillah tun da ya dawo, amma ya na ga kina ɗinke sa kafa kamar kafar kazar da ta karye. Tafiyar ki yau kamar ta agwagwa. Wani karuwancin ne aka samu za a yi wa mai gidan komi?" Salma ta yi dariya, "Zainura, ba za ki canja ba. Kalau nake, ba ki kula ba ne, amma ba abin da ya same ni. Ai tuwo ne a ido na Salma da za ki raina min hankali. Ban san halinki ba ne ko me, me ya same ki dan Allah?" Tsaki Salma ta yi ta ce, "Ɗazu na buge a step ne." Zainura ta ɗan ture Salma kaɗan, sai ga Salma ragwaf a ƙasa ta yi zaman cin tuwo. An fama rauni ta ji zafi, kamar wasa ta saka kuka. Zainura ta ɗauka akasi ne aka samu balle ko wani ta ɓalle ko wani abu. Salma ta dinga kuka ta kasa tashi. Zainura ta ce, "Salma, me ya same ki haka daga ɗan ture ki?" Tana kuka Na'im ne ya fito, zai fita ai kuwa ba lafiya. Da sauri ya je ya ɗauke ta kamar jaririya ya tafi da abarsa. Irfan ne ya fito cikin shiri na gaske, ya sha ƙananan kayan Larabawa kenan, kamar wani Balarabe. Zainura ta kafe shi da ido yana sakowa daga step, ya ce, "Mu tafi ‘yan mata." "Ina za mu je?" "Yawo mana, kin yi kyau ne ya kamata na kai ki yawo." Momi ta sanarwa za su fita da Irfan, ta musu a dawo lafiya suka tafi. Zainura an fara wayewa fa, har da sa takalmi mai tudu ɗagwas-ɗagwas da ita ta fito. Irfan yana kallon ta yana murmushi ya da riƙe first irin ta 'yan matan nan. Tana shiga motar ta canja murya ta wani maƙale can ƙasa tare da cewa, "Me kake jira?" da Turanci. Da sauri Irfan ya kalle ta tare da sakin murmushi. "Ya Irfan, wai baya ya Irfan," ta faɗa kawai. Ya ce, "Ina jin ki, mu je mana." Ya fara direbin suka bar gidan. Wayar Zainura ce ta yi ƙara a saman cinyarta. Tana duba ta ga abokin karatunta ne Najib. Ta yi murmushi ta ɗaga ta ce, "Hello Naji boy." Najib ya ce, "Ke ban son sunan nan fa. Gobe weekend za mu zo gidanku ni da su Ahmad. Allah ya kai mu, Hanifa da Fatima tare za mu zo da su." Zainura ta ce, "Allah ya kawo ku lafiya." Sai da suka yi ta hirar makaranta sannan ta kashe wayar tana murmushi. Ta jiyo da niyyar bawa Irfan labari sai ta ga kamar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ɓata rai. "Me ya faru?" Irfan cike da masifa ya ce, "Dama maza ne abokan naki?" Zainura ta ce, Your mate na school ɗina ne, ba dole a yi mutunci ba, ko ka taɓa ganin an yi makaranta ba tare da an yi mutunci ba? Ai mu hirar mu muke ci gaba ɗayan mu. Seat ɗinmu ma ɗaya da shi, Najib da Hanifa da ni, haka Fatima da Ahmad da Nusaiba, haka fa ake zama a ajin makarantar, wai mata surutu suke yi, shi ne aka samu a haka. Salma ita tana da aure, shi yasa seat ɗinta daban ita kaɗai a ajinsu. Irfan ya ce, amma baki faɗa min ba sai yanzu. Kai da ka kai ni da hannunka makarantar, ai ina tunanin ka fi ni sanin ya ake yi. Mu yanzu hirar mu muke sha ma da dariya da daɗi a makarantar. Irfan ya ce, ranar Monday sabuwar makaranta zan canja miki. Kin gane? Zainura ta ce, ni dai a bar ni a wannan, na fi son ta. Saboda takaici ma Irfan shiru yayi. Sati mai zuwa za mu yi hutu, zan je ƙauye na ga Baffa da ummanmu da ƙawayena. A can zan gama hutuna. Irfan ya ce, tare za mu je har su Na'im, kuma gaba ɗaya za mu dawo har da ke yarinya. Suna ta hira har suka je suka dawo, ya mata siyayya ta gaske, tsaraba sosai ya mata wanda za ta tafi da shi da kuma nata da shi ya siya mata na amfaninta. Sun zo layin Brazier da Fant ne, Zainura tana riƙe da shi kamar 'yar ƙanwarsa, ta rufe ido wai ba za ta iya gani ba. Irfan ya jawo ta da ƙarfi yana ɗagawa. Wannan za ta yi musu. Zainura ta ce, tab kuma wallahi sai dai ni ba zan kwashe su ba, ba zan kwasa na zuba ba, ba zan iya ba. Haka dai da ya gaji ya dinga kwasa yana zubawa, ya dinga tariya tare da cewa, sai ka ce wani kaya, ke dai Allah ya shirye ki. Amin ta ce. Haka kawai ya hasashe ya ɗiba mata da yawa, suka je layin fat, nan ma Zainura ta ce ita ba ta period, ba za ta ɗauka ba. Ya ce, ƙarya kike, wai ke yaushe idon ki zai buɗe ne? Ya kamata fa ki daina irin wannan abin. Da kansa ya jidar mata pad ɗin, wai ita ba za ta taɓa ba da hannunta. Ledoji da ya miko mata ma ta ce Allah in dai akwai a ciki ba za ta ɗauka ba. Sun zo za su fito sai ga Raihanat, budurwar Irfan da ta zuciya ta daina kula shi akan kuɗin man mota. Ta gansu tare kishi ya cika ta. Zainura ta gane ta, ta ƙara riƙe Irfan. Kam ta ce, mu je wajen ice cream, ta janye shi suka canja layi. Raihanat ta kwafa tare da cewa, wallahi sai na ci uban Zainura, zan yi maganinta. Yau kimanin kwana 5 kenan Na'im bai ƙara yin wani abu da Salma ba, yana jira ta warke. Yau ya kama Juma'a, yau ne kuma suka yi shirin tafiya Katsina gaba ɗayansu banda Aisha da ke kulle a ɗaki. ‘Yan aiki za su kula da ita har su dawo. Booking ɗin jirgi aka yi da komai, Zainura da Irfan suka haɗa kayan da za su tafi da su. Na'im da Salma, Hunaif, su Momi duk sun yi shiri har da Dada. Zainura da yamma duk sun shiga mota za a kai su airport, ta kuma cikin gidan da gudu ta ɗauko manyan manyan biredi irin na Oasis guda biyu da apple guda 10 a leda. Ga wasu flask manya har uku, ɗaya doya da kwai, ɗaya ta soya, wai duk tsarabar kayan daɗi ce. Ɗaya farfesun kaji, ɗaya kuma dankalin turawa ne chips ya sha abubuwa a ciki. Ta shirya abinta a katuwar leda. Momi suka dinga dariya domin ban san ta shirya abinta ba ma da asusun kuɗin makarantar da take tarawa, domin ba ta kashe kuɗinta, tarawa take wai za ta kai wa iyayenta. Lafiya suka sauka a birnin Katsina. An kawo musu motoci da direba suka kai su har ƙauyen su Zainura. Ba wanda ya kai Zainura murna sai Salma da Na'im. Mota na tsayawa a ƙauyen Zainura ta fito tare da shakar iska. Salma da Na'im ba su kula kowa ba, suka shige gidan malam suna kwaɗa sallama. Tuni su Zainab, Jamila da sauran ƙawaye dama sun san Zainura za su zo. Da sauri suka taho a ƙofar gidan malam. Umma ce ta amsa sallamar da fara'a kasancewar ta san su Salma ne sun sanar da su zuwansu. Har Anti Rukayya ma ta zo ganin su Salma da gudu ta fada jikin Umma tana ta murna. Sai lokacin malam ya fito daga ɗakinsa da fara'a cike da tsantsan murna ya karɓe su. Sai lokacin su Momi su ma suka shigo gidan gaba ɗayansu, nan suka kace da murna har da Anti Rukayya. Katuwar tabarma aka shimfiɗa, kowa ya zauna ana gaisawa da juna. Umma da Rukayya suka kawo musu abinci, shinkafa da miya da salad, sai soyayyen nama. Lallai su Momi yau sun yaba matuƙa da tsaftar Umma, kamar ba a ƙauye ba, komai ɗas-ɗas da shi.
Bayan sun ci abinci ne sun yi sallah, nan fa suka shiga ɓangaren da Salma da Na'im suka zauna, suka kalli komai ta saboda Umma tana shiga ta gyara. Zainura ba ta magana sam saboda burinta ta je gida wajen iyayenta. Umma ta ce maza sai su kwana a ɓangaren da Na'im suka zauna da aka musu aure. Malam kuma matan kuma su kwana a ɗakinta. Yau Na'im tsarin bai masa ba, shi da yake so a bar shi a faɗinsu shi da Salma su bar tarihi a saman gadon. Amma sai yaushe rabon da ya kwana shi kaɗai, yanzu za a raba musu makwanci. Suna yin sallar magariba Zainura ta kwashi kayanta da tarkacenta kaf, ta ce gida za ta tafi ita kafin gobe su momi su zo a gaisa da iyayenta. Tunda Zainura ta tafi, Irfan da Hunaif suka ji ba daɗi domin ita ake sa su dariya da nishaɗi saboda surutunta. An yi sallar isha'i, Irfan ya ce, "Umma, ina yaro? Ni dai a raka ne gidan su Zainura zan je." Umma ta ce, "To." Hunaif ya ce, "Ni ma mu je please, ko yawo ta kai mu." Naim ya ce to shi da Salma za su tafi gidan Abubakar da Rahina. An bar momi da da su Umma suna ta hirarsu. Gaba ɗaya 'yan matan ƙawayen na Salma da Zainura suka haɗu kafa gidan Rahina ana jiran Salma da Zainura su zo yau a sha shira. Wani yaro ne ya raka Irfan da Hunaif gidan su Zainura. Gidan ba laifi, na ƙauye ne mai kyau, ga uwar tsafta, komai kalkal. Babanta Malam Yahaya suka gani a waje, ainihin suka gaisa cikin mutunci, yana ta murna tare da godiya ta riƙe masa ya da suka yi ga 19 ta arziki da Zainura ta zo musu da shi, abin ba a cewa komai. Ya ce ai ba gate, kawai su dinga shiga gidan tare idan sun zo. Har ciki ya kai su. Ɗakin da Zainura take kwana da katifarta mai kyau ya sha gyara da tarkace, nan ya ce su shiga. Aka kawo musu fura da nono da fiya wata tare da tuwon dawa, miyar zogale da namanta. Zainura ta shiga wanka lokacin har babarta ta zo sun gaisa da su Irfan. Sai da ta fito ta shirya fes har da doguwar riga ready made ce, gaba ɗaya ta yi kyau. A daren sai da ta shafa foda da jan baki red, ta yi kyau sosai, tana kamshinta ta shigo ɗakin da sallama. Irfan ya kalle ta ya ga ta yi wani kyau, "Har kin yi wanka?" Zainura ta ce eh, tana buɗe kwanukan da aka kawo musu abinci, ba su ci komai ba. Zainura ta ce, "Ko dai gyangyamin mu kuke ne?" Hunayf ya ce, "No, kawai mun ci abinci a gidan malam ne. Ina can aka kawo muku ba wani na kirki kuka ci ba." Nan kar ta ce ba su ci ba, suka ci kaɗan. Ku tashi mu tafi gidan Rahina. Wai wacce Na'im suka tafi gidanta, ai cewar Zainura nan suka miƙe. Kenan aka nan sun miƙe kenan aka kawo ta NEPA, ko ina ya ɗawaski. Yaran gari sai ihu suke NEPA. Irfan ya dinga dariya da mamaki jin yadda gari ya ɗauka da ihu tsalle ana wai NEPA. Plus ɗin kayan daɗi Zainura ta taho da su tun daga Abuja, kaɗan ta yi barwa 'yan gidansu, ta ɗauko abinta za ta kawo su Zainab. Ƙawaye su ma su ci albarkaci. Na'im suna zuwa Abubakar ya yi murna da mamaki, haka Rahina ma murna kamar me. Suka zauna ana ta zuba hira sai ga ƙawayensu Zainura sun zo wajen Salma. Zainab ce ta fara shigowa ta riƙe baki ta kallon Salma ta ce, "Salamatu, yanzu ke ce kika koma kamar baturiya ke ma?" Salma tana dariya ta ce, "Ni ce mana, ku shigo, yau za a sha hira." Dukkaninsu suka shigo. Abubakar ya ce Na'im ya taso su koma ɗakinsa. Jamila ta ce, "Wai ina 'yar duniya Zainura, na matsu na ganta." Salma ta ce tana tare da ƙannan Honi, za su zo ne. Zara'u ta ce, "Shegiya Zainura, kaga 'yar banza, yarinya yanzu har ta samu shiga cikinsu, ke Salma mene hani kuma?" Salma ta ce ai Zainura yanzu nema take ta siye gidan su ne gaba ɗaya. Ruwan zuma Rahamatu ta riƙe baki ta ce, wani yana nufin ruwan zuma baki tare da cewa yau na shige su ni jikar Talatu yanzu, wato shi Na'im ɗin ne ruwan zumar ki. Lallai nan suka fara shewa sai ga sallamar Zainura da sai Irfan sun shigo. Rahina da ɗanta Rahil ta shiryo jalof ɗin taliya ta sha kifi. Rahina ta ce, "Zainura, ku shigo mana." Zainura ta shigo, nan take suka ɗauki ihu. Sun sha mamakin yadda Zainura ta ƙara haske da ƙiba, ga kyau da tai, ta sha gyaran gashi. Dama Zainura ma tana da haske sosai, ba baƙa ba ce. Fara ce, ba ta kai Salma haske ba dai kaɗan. Suna yin kuwa gaba ɗayansu kamar Turawa, fatar su take fari tas.
Barira ta miƙe tare da shafa jikin Zainura ta ce, "Alkur'an laushi." Irfan da Hunayf ba ruwansu da wani mata suka shigo, aka ba su kujera suka zauna. Matan suna ƙasa. Raina ce da Salma suke saman kujerar falo suma. Zainab ta miƙe ta damƙi hannun Zainura ta ja shi ta ce, "Billahi lazi huwa ramani laushin bala'i kamar auduka. Na ubanki Zainura, yaushe kika da haka? Ko kike ci da kaza ko?" Sai Irfan sai dariya suke yadda 'yan matan nan suke ta haukar kyan da Zainura ta yi. Zainab sarkin ɓaro-ɓaro zance ta ce, "Zainura, yau yaushe kika cika haka ne don uwarki, ke da kike 'yar fiƙigiya?" Rahmatu ta ce, "Zainura ta zama 'yar Ethiopia wallahi." Filas ta buɗe musu ta ce kowa ya zo a ci daɗi da shi. 'Yan matan ƙauyen nan suka dinga ci suna santi suna "Zainura Allah ya biya, Allah ya kai gaban manzo." Jamila ta ce sun dole ki canja yanzu wannan kuke ci kullum. Zainura ta ce kan bala'i, ai ya zarta wannan, iri-iri ne. Suna gama ci ne suka fara hira, nan Zainura ta fara ba su labarin birni da 'yan makarantarsu. Zainura ta ce, "Barira, wata kilfa idan za a yi tashin kiyama sai dai na bugo muku waya, Yajuju wa Majuju sun bayyana ta birni, domin alamomin tashin alkiyama sun bayyana kafa cikin birni. Kun ga kuwa kafin su zo nan za su fara da birni." Jamila ta riƙe baki da mamaki ta ce, "Ki bari dan manzo." Zainab ta ce, "Zainura mun shige su yanzu, mu ya za mu yi? Ba mu sani ba." Zainura ta sheke da dariya, haka su Irfan ma. Zainura ta kalli Salma tare da cewa, "Salma, dan ubanki ba dai tunanin mijin kike ba?" Salma ta ce, "Ba dole ba, ai na saba da shi kullum." Suka sheke da dariya har da shewa. Wani ya ce, "Wace Zainab ne?" Zainab ta ɗaga yatsa sama ta ce, "Ni ne, ni ce nan ɗan baturiyar nan ni ce." Wani bai dariya ya ce, "Ai na ga alama, ina jin muryar ki kuna waya da Zina." Zainab ta ce, "Au, Zina ma ake ce mata yanzu." Irfan ya ce, "Ai ta waye yanzu, kowa Zina ake ce mata." Zainura ta dafa gwiwar Irfan ta ce, "Ban san sharri Allah." Da sauri Zainab ta ce, "La, kun ga Zainura ma ta koma irin Salma. Ke Zainura yar iska kika dawo ke ma." Zainura ta yi dariya ta ce, "Ke da kikiya ce Zainab. A birni haka suke normal ne ai." Zarau ta ce, "Alamomin lallai sun bayyana, sai a jira kuma hura ƙaho kawai. Ke Zainura, kin ji 'yan ƙauyen nan ana ta cewa wai karuwanci kika tafi birni, kin ji surutu," cewar Ramatu. Zainura ta ce, "Karuwa me karuwa uwarsu zan zama kome?" Nan ta fara ɗirma zagi. Salma ta ce, "Ka ji matsiyata su dama haka." Sai na ga sallamar yaro wai Zainura ta zo in ja. Suna haka sai ga sallamar yaro wai Zainura ta zo in ji Audu mai kifi. Audun nan da ba za a ƙyale shi ba kenan. Hunayf ya kwashe da dariya ya ce, "Mutumin ki da kullum sai kin ce Audu mai kifi." Zainab ta ce, "Kai Bature, wallahi Audu son Zainura yake sosai, amma yarinyar nan sai dai ta kwashe mu mu je mu cinye masa kifi, ba ta son shi fa." Irfan haushi ya kama shi ya haɗe rai. Zainab ta ci gaba ta ce, "Zainura ta fi mu farin jini a garin nan, kowa son ta yake, kaga Ubale a kanta jarinsa ya karye gaba ɗaya." Hunayf ya ce, "Taf, lallai tana da farin jini." Sadisu mai kwakwa sai da talla ya gagare shi saboda son Zainura. Zainura ta ce, "Kin tuna Dini mai ƙiya?" Nan suka kwashe da dariya. "Gaskiya kin cuci Dini, har yau yana nan ba shi da sana'a." Zainab ta ce, "Ɗan isiya mai rake ma ya ishe ni alkur'an." Audu ya ji Zainura shiru ya ƙara aikowa Zainura ta zo za su gaisa, zai ba ta saƙon kifi. Nan fa saboda ya san dama Zainura idan ya ce ta zo ba ta zuwa, sai ya ce ga kifi sai ta je. Amma yanzu Zainura ko kaza ba ta ishe ta kallo ba bare wani kifi. Ganin Irfan yana ta fushi ya sa ta ki zuwa. Wani ya ce, "Ki je mana ki karɓo mana kifin mu gani." Zainura ta saci kallon Irfan suka haɗa ido, ta masa magana da ido ta ce na je. Raina ta zunguri Zainura da kafa irin an kama ta tana sagina. Irfan ya yi banza da ita tare da ɗauke kai. Zainab ta ce, "Zainura kin shiga uku wallahi, muna kallon ki, kin fi ƙarfin mu." Zainura ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Ta je wajen Audu. Maimakon Audu ya yi hira tunda ta fito ya fara "Zainunu, Zainunu, na rantse da darajar Allah kin fi da kyau jar uba."
Nan kawai ya miƙo ƙunshin kifi a leda ya ce je ki ci ki yi bacci tawan, don Allah ki dawo mu yi aure, alƙur'an kullum sai kin ci kifi. Zainura ta ce na gode ta cikin gida. Ta dire musu ledar kifi ana buɗewa kifin jela ce guda uku rak. Har Irfan sai da ya yi dariyar kyautar Audu. Suna zaune nan ma Ubale ya turo Zainura ta je. Tana zuwa ta dawo ɗauke da ledar kwakwa da dabino. Sadisu bai zo ba sai gyaɗa mai ɓawo da fafiya. Da yawa ya aiko da ita waya bawa Zainura ta ci. Can samari suka dinga yau aike kowa da abin da za a kawo wa Zainura. Haka sauran 'yan matan ma nasu suna ta kawo abubuwa. Ɗan Isiya ya kawo wa Zainab rake mai uban yawa ta bawa bakin ƙawarta Turawa. Ana ta kawowa wai duk na Turawa ne, kaji fa kara ta mutanen ƙauye da karamci tare da karrama baƙo. Ta uwa nan za mu dakata sai na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.